Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo. Barkanku da shigowa wannan channel mai albarka wacce take kawo muku zafafan shiri-shiri kamar su Gidan Sarauta, Manyan Mata. To fa, a yanzu cikin shirin muka shiga gadan-gadan ganin cewa fa a yanzu Alamin baƙin ciki ya kama shi ganin cewa fa yana zargin Haira, yana tunanin Imran ya kamu da soyayyar Hairana. Sai dai Alamin a yanzu Hairana ta masa alƙawarin ganin cewa fa muddin idan tana raye babu wanda za ta so sama da shi, ganin cewa Imran fa kawai direbanta ne kuma yana nishaɗar da ita, kuma Imran babu soyayya a cikin zuciyarsa. To fa, sai dai kalmar da Imrana ta faɗa wa Alamin ta sa shi jikinsa ya sanyi, ganin yacca Imran yake mata irin wasu kallaye har tunaninsa ya riga ya karkata zuciyarsa. Sai dai yana zargin Imran fa ya kamu da soyayya Hairana. To fa, cikin shirin dai muka shiga gadan-gadan ganin cewa fa mai sauraro, idan wannan ya kasance shigowarka, muna mai roƙonka da ka gyara zamanka ganin mun kawo muku cikakken shirin. To fa, sai dai Imran fa ya kamu da soyayyar Hairana ganin cewa fa ta riga ta sace mai zuciya. Imran a koda yaushe ba shi da muradi ganin cewa fa a yanzu ya ga Imrana soyayyar Hairana ta shiga zuciyarsa ganin cewa fa a yanzu ba shi da wani tamkar muradin. To fa, sai dai Imrana ya kamu da soyayyar Imrana ganin cewa fa yacce ya ga 'yan uwanta duka ba sa son sa, ganin cewa ba su da wani muradi da su cutar da ita. Shi kuma a nan ya yi amfani da wannan lokaci ganin cewa fa ya shiga zuciyar Hairana. To fa, Imrana da ya shiga zuciyar Hairana ganin cewa fa a yanzu mai ficewa da shi gaskiya za a sha wahala. Sai dai Al'amin ya yi haƙuri ganin cewa fa ba shi da guri a wajen Hairana saboda Imrana ya riga ya ɗauke zuciyar Hairana. To fa, daga cikin gidansa Hairana ganin cewa fa yaya bai son Hairana ganin cewa fa ya ba da ɗimbin kuɗaɗe da a hallaka Hairana, ganin cewa fa ya kira Imran ya ce mai za a haɗa baki da shi don a cutar da Hairana. Sai ya ce mata Imran ya ce ba zai iya sadaukar da rayuwarsa ba ganin cewa fa a yanzu ya ba da ƙofar da za a cutar da 'yar uwarsa wato Imrana. To fa, sai dai Imran da jin hakan da 'yan uwanta suke mata wannan karan tsara, shi kuma haka ya ji soyayyarta ta kamu da shi a cikin zuciyarsa.
Sai dai masu kallon mu da sauraron mu, muna mai roƙon ku idan wannan ne.
To fa, a cikin shirin muka shiga gadan-gadan ganin yanzu za mu kawo muku cikakken shirin su ne ganin cewa mai sauraro, kai me za ka iya cewa a cikin shirin nan su ne. To fa, Alamin da 'yan uwarsa ta faɗa masa ganin cewa fa a yanzu fa Imrana ya riga ya kamu da soyayyar Imrana. Sai dai a yanzu Alamin ya yi tunani da nazari ganin cewa fa muddin ya kama shi hannu bibbiyu sai ya bar tuƙinta ganin cewa fa zai kawo mata wani sabo. To fa, a bayan Alamin dai idan ya ga Imrana, a bayan Alamin idan ya ga Hairana da wani bai damuwa ganin cewa fa ko a jikinsa bai damu ba. Sai dai a yanzu da ya ga Imran ya kamu da soyayyarta sai tunaninsa ya canja ganin cewa fa kai ya masa ƙafa fa. To fa, a cikin shirin muka shiga gadan-gadan masu kallon mu, amma ku ci gaba da bibiyar wannan channel a ya ce za mu kawo muku ƙarshen bidiyon a ƙarshe. Amma muna mai roƙon ku idan wannan ne kasance shigowar ku wannan channel mai albarka, muna mai ƙara roƙon ku da ku danna mana alamar ƙararrawa da subscribe kuma ku ci gaba da bibiyar wannan channel masu albarka. To fa 'yan uwa, muna muku murna lalai maraba ganin cewa fa watan azumi mai albarka yana ƙaratowa. Sai dai Allah ya sa Ubangiji ya kai mu ganin cewa mun ga wannan wata azumi mai albarka. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Masu kallon mu da sauraron mu, sai dai ku ci gaba da bibiyar mu ganin za mu shiga wata mai albarka, wata kan watan azumi ne mai albarka. Sai dai ku ci gaba da bibiyar wannan channel, za mu ci gaba da kawo muku wa'azi wa'azi daban-daban kuma za mu kawo muku.